Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna Hidaya kashi na biyu. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Wata baiwar Allah da ta nema a ɓoye sunanta ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi. Amin summa amin. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku taimaka ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Domin ɗaukar nauyin labari ko kuma tallata hajojinku a wannan tashoshi namu na YouTube, sai ku tuntuɓe mu ta lambar wayarmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne yayin da muke gaya muku. Bai ɓata lokaci ba bayan ya yi report ya bar Hidaya tare da su don yana da meeting da zai shiga ƙarfe 1, kuma a ranar yake son barin garin Kano, sai dai har ya isa inda za shi hankalinsa ya ƙi kwanciya gaba ɗaya, ya rasa sukuni. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Washe gari ƙarfe 8 a police station ya yi ma Alhaji Ahmad don ya tabbatar an samu iyayen Hidaya, duk da ya san da ƙyar hakan ya faru a rana ɗaya kawai. Bayan sun gaisa da ɗan sandan da ke wajen, suka sanar masa an kai ta gidan marayu na wani ɗan lokaci. Shiru ya na 'yan sakanni kafin ya ce, "Shikenan, na gode." Wani ɗan sanda ne ya ce, "Za mu yi ƙoƙari insha Allah, an kuma riga da an fara watsa hotunan ta tun jiya, to insha Allah za ta koma hannun iyayenta." Alhaji Ahmad ya ce Allah ya sa hakan, sallama ya yi masu ya bar police station ɗin. Amida ke zaune saman gado a ɗakin asibitin da take, ta kai hannunta zuwa na mahaifin Hidaya da ke zaune gefenta. Sai da ya yi nisa a tunanin da yake. Juyawa ya kalle ta, hawayen da ke gefen idon ta ya gangaro. Cikin sanyin murya ta ce, "Muhammad, dan Allah dan Annabi, kar ka bari wani abu ya faru da ‘yata, dan Allah. Ku dawo min da yarinyata." Cikin rashin ƙwarin gwiwa ta fara kuka. Tun zuwan sa asibiti kwana 2 kenan sai yau ta yi magana. Alhaji Muhammad yana riƙe da hannunta, yana ƙoƙarin ya ga ya kwantar mata da hankali, ya ce, "Babu abin da zai sami ‘yarmu insha Allah, za ta dawo gare mu nan ba da daɗewa ba da izinin Allah. Hukuma na bakin ƙoƙarinsu. Ki kwantar da hankalinki dan Allah." Kuka kawai take, bata ce komai ba, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Ya saki hannunta ya fita don kiran likita. Da yammacin ranar Alhaji Ahmad ya gama shirin komawa Kaduna, sai da ya bar gida sannan ya yanke shawara kafin ya tafi ya fara zuwa gidan marayu da 'yan sandan suka ce masa an kai Hidaya. Bai yi wani wahalar shiga gidan marayun ba, bayan ya nuna identity ɗinsa ya shiga bin yaran da ke wasa a waje da kallo. Lokaci ɗaya idon sai sauka kan Hidaya da ke rakuɓe can gefe ita kaɗai tana kallon sama. Hannunta riƙe da ledar biskit, kallonta ya dinga yi a hakan kamar yana gani, kamar tana gani. Kafin ya nufe ta ya duka kusa da ita, har sannan bai daina kallonta ba, hawaye ne cike a manyan idanuwanta. Lokaci ɗaya ya ji jikinsa ya yi sanyi sosai, ya dafa goshinta ya ce, "Hidaya." Hannunsa ta kama kamar tana jiransa a lokacin, sai ta fashe da kuka ta ce, "Abba." Ya jawo ta jikinsa ya ce, "Kukan me yake?" Cikin rawan murya ta ce, "Suna min dariya bana gani. Wata ta karɓe min biskit guda ɗaya. Abba, ka kai ni gida gun Amina." Bai ce komai ba. Can ya miƙe yana riƙe da ita ya ce, "To dai na kuka, goge idanunki." Goge idanunta ta yana riƙe da ita, still ya tafi ofis ɗin shugaban wajen. Bayan sun gaisa ya ce, "Wata hanya ake bi domin a ɗauki yaro domin a rene shi? Me matakan da ya kamata a bi?" Tana kallon sa ta ce, "Gaskiya dai malam, matakai ne masu tsauri da yawa." Ya ce, "To shikenan, babu matsala." Kuka Hidaya ta dinga yi sosai dan ta gane tafiya zai ƙara yi ya barta, hakanan ya barta gun masu kula da marayun ya wuce. Police station ya koma. ASP ya ajiye biran da ke hannunsa yana kallon Alhaji Ahmad ya ce, "Kana nufin kana son tafiya da ita har lokacin da Allah zai sa a sami iyayenta?" Alhaji Ahmad ya ce, Eh, haka ne. ASP ya ce, sai dai ka san da cewar za ka iya riƙe ta ne fa idan iyayenta suka zo za a ba ta su. Duk lokacin da iyayenta suka bayyana za a mayar da su ma ita. Alhaji Ahmad ya ce, insha Allah ni ma na fi son haka. Sannan na faɗa ma haka ne saboda yanayin lafiyarta ya sa zan tafi da ita. Don ba za ta iya zama da waɗannan marayun ba domin su suna da ido za su iya cutar da ita. Ya ce kamar yadda ka buƙata, duk da ni ba baƙo ba ne a gunka, idan ma baka san yadda ya kamata ba na tabbata ka san yayana. Murmushi ASP ya ce, tabbas kuwa ba ni da tantama a kanka barista. Allah ya taya ka riƙo har kafin Allah ya bayyanar da mahaifanta. Alhaji Ahmad ya ce insha Allah, na gode sosai da ka fahimce ni. Wani short note ASP ɗin ya yi a takarda ya yi stamping, sannan ya kira wani police officer ya koma can gidan marayun tare da Alhaji Ahmad domin ɗauko Hidaya. Har sannan Hidaya na zaune inda Alhaji Ahmad ya barta tare da ɗaya daga cikin mai kula da su. Sai dai mai kula da su ɗin ba ta wajen, ita kaɗai ce zaune gwanin ban tausayi, har sannan ta ƙi cin biskit ɗin. Babu ɓata lokaci aka bashi ita ya bar gidan marayun nan bayan ya sallami police officer ɗin nan. Ya ga tana farin ciki. Hidaya kuwa bayan sun shiga mota ganin tana ta ƙoƙarin buɗe biskit ɗin hannunta ya amsa ya buɗe mata ya miƙa mata. Ta ce, Abba, za ka mai da ni gun Amina da Abbana? Ya shafa kanta ya ce insha Allah daughter. Ta yi murmushi sosai tana cin biskit ɗin hannunta. Seatbelt ya sa mata yana kallon agogon da ke nuna masa 5 saura 'yan mintuna ya gama addu'o'in da zai yi sannan ya ɗau hanyar fita Kano zuwa garin Kaduna. Har suka shigo cikin garin Kedi. Wajejen ƙarfe 9 da dare bacci Hidaya take. Hankali yake driving bayan ya shigo unguwar da gidansu yake. Unguwar shiru ce ga fitilu ta ko'ina ya haska unguwar kamar da rana. Bakin wani gate ya tsaya ya yi hon wanda hakan ya farkar da Hidaya laluba motar ta shiga ita ce Abba. Yana kallon ta ya ce gani nan. Bata kuma cewa komai ba, dama kawai so take yi ta tabbatar bai bar ta ba ne. Ya ɗan yi murmushi ya ja motar zuwa cikin babban compound ɗin da ke ɗauke da ginin duplex. Bayan mai gadi ya buɗe masa gate da sauri parking ya a space ɗin da aka tanadar domin parking a compound ɗin. Wani matashi ne da ba zai wuce shekaru 28 ba ya fito daga cikin babban ginin gidan ya nufo parking space ɗin. Alhaji Ahmad ya kashe motar ya fito ya buɗe. Matashin ya ɗan sanar da kansa ya ce sannu da hanya Abba. Alhaji Ahmad ya ce yauwa sannu, amma baka damu ka kira ni tun jiya ba, shine yanzu kake min wani sannu da zuwa. Yana faɗin haka ya wuce ya zaga ɗaya side ɗin motar da ido. Da ido dogon matashin ya bi shi bai ce mai komai ba. Alhaji Ahmad ya buɗe door side ɗin da Hidaya take ya kama hannunta ya sauko da ita daga cikin motar. Matashin ya ɗan koma baya yana kallon su cikin mamaki. Alhaji Ahmad ya ce, ka fiddo min da laptop ɗina bayan motar, sannan da kwai wasu kayan ka taho da su ciki. Yana faɗin haka ya nufi hanyar shiga gidan yana riƙe da Hidaya. Matashin ya buɗe motar ya ɗauko abin da ya ce masa sannan ya bi bayan su. Alhaji Ahmad na shiga falo Rabi'a da Khadija suka taso da gudu don rungume shi, sai dai ganin Hidaya da yake riƙe da duk suka tsaya ba su ƙarasa gun nashi ba. Khadija ta ce, wace ce wannan dad? Yana ƙoƙarin cire takalminsa ya ce sabuwar ‘yar uwarku ce. Kallon juna Khadija suka yi da Rabi'a. Ya ƙarasa falon ya zaunar da Hidaya kan kujera sai dai ta ƙi sakin hannunsa kamar za ta yi kuka ta ce, Abba, kar ka bar ni don Allah. Ya ce no, ba zan bar ki ba. Mana mun da gida yanzu. Yana faɗin haka ya kalli Khadija ya ce ina mamanku? Khadija ta ɗan cino baki ta ce tana sama. Ya ɗaga Hidaya ya wuce sama da ita. Khadija da Rabia suka juya suna kallon yayansu da ke tsaye bakin ƙofa yana kallon ikon Allah shi ma. Da sauri suka nufe shi a tare suka ce ya Shirin, wace ce wannan? Wace ce ita? Ko kallon su bai yi ba ya nufi fat ɗin abbansu don ajiye masa system ɗin shi da ke hannunsa. Alhaji Ahmad ya buɗe ƙofar falon mai ɗakinsa, still yana riƙe da hannun Hidaya daidai fitowarta daga bedroom ɗinta.
Ya zaunar da Hidaya saman kujera kafin ya ce komai. Tana kare ma Hidaya kallo daga sama har ƙasa ta ce, "Waye wannan kuma, wace wannan kuma, barista?" Ya ce, "Sannu da hanya ya kamata ki fara min tambayoyinki su biyo baya a taƙaice." Ta ce, "To, sannu da hanya. Wace yarinya ce wannan ka shigo min da ita har falo?" Sai Hassan ya daga kai ya kalli matar tashi ya ce, "Baƙuwa ce." Ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Baƙuwa kuma daga ina? Kuma ina za ka kai ta?" Ya ce, "Eh, baƙuwa daga Kano, kuma nan za ta zauna insha Allahu Rabbi." Da mugun mamaki ta ce, "'Yar wace ce ita ɗin?" Ya ce, "Baiwar Allah ce." A kufle ta ce, "Please barista, ka fito kai min magana, ina ka samo yarinya? Kowa ma ai bawan Allah ne." Barista ya ce, "Gashi nan na gaya miki, babu kuma wani abu da zan sake gaya miki. Idan kuma akwai abin da yake so ki tambaya, sai ki tambaya." Kamar jiran tambaya take, ta mayar masa da amsa da sauri ta ce, "Manufar zuwan ta gidan nan nake son na ji, sannan mun haɗa wani dangantaka da ita ne ko yaya?" Ya gyara zama ya ce, "Manufar zuwan ta gidan nan shine dan ta zauna da mu na ɗan wani lokaci, dangantakar mu kuma kawai shine kasancewar ta ‘yar uwa musulma." Kalansa ta dinga yi cikin mamaki da fushi, sannan lokaci guda kuma tana kubule. Ta ce, "Ni ban gane ba me kake nufi ba, abban shirin, ban gane abin da kake nufi ba, ina ka samu wannan yarinyar?" Ya miƙe ya ce, "Ma iya family ɗinta ne suka ɓata, don haka za mu taya ta nemo family ɗinta kafin Allah ya bayyanar da iyayenta. Sannan kuma za mu riƙe ta, sannan kuma Hajiya Maryam ita ɗin makauniya ce." Yana faɗin haka ya fita daga falon. Hajiya Maryam da ta bi shi da kallon mamaki lokaci ɗaya ta ce, "Tabɗija, to sannu mai taimakon al'umma, sai kuma na ce maka gidana gidan marayu ne ko kuma police station da za ka kamun ita? To wallahi ka saurare ni da kyau, yarinyar nan da ba za ta zauna a gidan nan ba, me muka haɗa da ita? Daga ganin yarinya a titi kawai ka kinkimo ta ka kawo mana ita gida, wai iyayenta sun ɓata kamar wasu gyaɗa. Anya ma barista ka san me kake yi kuwa? Yanda duniyar nan babu gaskiya kwata-kwata, kowa ya zama mugu, ya zama abin tsoro. Ka ɗauko mana yarinya ka kawo gida? Tab, a'a wallahi ba a gidana ba, ka ɗauke ta ka kai ta police station ko kuma ka kai ta gidan marayu." Tana faɗin haka ta wuce ɗakin ta rai a ɓace don ɗaukan wayarta. Hidaya dai na zaune sai kallon direction ɗin da masifar ke tashi take yi, gaba ɗaya a tsorace take, lokaci ɗaya hawaye ya kawo manyan idanuwanta. Bayan minti 5 Hajiya Maryam ta fito ɗakinta tana kallon Hidaya tana wuci, ta daka mata tsawa ta ce, "Ke maza tashi ki fita ki bani waje, karin illata ki." Miƙewa Hidaya ta yi da sauri ta fashe da kuka tana lalaban hanya ta ce, "Abba, kana ina?" Muryar ta ji ya ce, "Gani nan." Har ya ƙaraso cikin falon, kallon Hajiya Maryam yake yi. Ya ce, "Wannan ya zama na ƙarshe a gidan nan, kar ki sake mata tsawa. Na ce a gidan nan Hidaya za ta tsaya har sai an samu iyayenta, kuma hakan za a yi." Bude baki ta yi tana kallon shi da farko, sai kuma ta yi wani murmushi mai sauti tana tafa hannu ta ce, "To sannu mai taimakon al'umma, idan ni ban kai yi magana ka ji ba, na san ba za a rasa waɗanda za su yi maka magana ka ji ba. Kaga Ahmad, wannan fa mugunta ce, ni ba muguwa ba ce, kuma Allah ya ga zuciyata, kawai zamanta ne ba mu so a gidan nan, don hankali na ba zai kwanta da hakan ba. To wai ma akan me za ta zauna da mu? Kai da kake lauya ai ya ci a ce ka fi ni sanin me duniya take ciki. To idan ba akwai wani ɓoyayyen lamari a ƙasa ba, daga zuwa meeting Kano sai ka wanda da yarinya wai ka tsince ta a titi babu iyaye. Kar ka manta, idan kai lauya ne to ni kuma matar lauya ce." Ya dakatar da ita ya ce, "Wallahi al'azim Maryam, wannan yarinya a hanya na da ita kamar yadda na faɗa miki, mota ce ta buge ta, muka yi asibiti da ita har ta farfaɗo." Ta ce, "Ni dai ka dakata min kawai." A mugun fusace ta ce, "Allah ya kiyaye, ni ba zan iya ɗaukan wannan yarinya a matsayin ‘ya'yana ba, don haka kar ma ka gaya min haka, ni dai abin da na sani shine hankalina bai kwanta ba kuma ba zai taɓa kwanciya da yarinyar nan ba. Wa ya sani ma ko aljana ce da gashi haka." Bai kuma ce mata komai ba, ya kama nin Hidaya da ke kuka a hankali ya fita falon da ita zuwa downstairs. Hajiya Maryam ta kasa zaune a falon nata sai zagaye take. Bude ƙofar aka yi, Shirin ya shigo da sallama can kasa. Hajiya Maryam ta kalle shi da sauri ta ce, Shirin, kana ganin mahaifinku ko? Me yake nufi da kawo mana yarinya gida ba dangin iya balle na baba? Ya san ‘yar wace ce ko ma shegiya ce bai sani ba, kawai ya kama mana ita gida. Wallahi wani abu yana faruwa, kuma dai yarinyar nan za ta zauna a gidan nan sai dai mu bar masa gidan shi da ita gaskiya, don mu ba gantalalu ba ne, wai kuma makauniya ce, kai ka ji. Tun fara maganar ta sai sannan Shirim ya kalle ta da sauri jin wai makauniya ce. Ta yi mitsi-mitsi da ido ta ce, wallahi haka ya ce, wai makauniya ce ba ta gani, kuma na ga alamar hakan, makauniya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya samu barista ni Maryam? Anya kuwa yana cikin hankalinsa kuwa? Shirin dai bai ce komai ba, ya juya zai fita. Mugun fusace ta ce, to malam, ba shiru za ka yi ba, ka wani juya sumi-sumi za ka wuce. Zuwa za ka yi ka same shi tunda yana jin maganarka, ka lallaɓa shi ya fitar mana da yarinyar nan ya kai ta police station, babu ruwana da gayyar tsiya, yarinyar nan ba za ta kwana a gidan nan yau ba. Shirin na fita ya fita ɗakin mahaifin shi, ya buɗe ƙofar falon da sallama. Hidaya ce kawai zaune a ƙasan kafe da ke falon, ga kwaf ɗin fresh milk a hannunta. Jin an buɗe ƙofa ta dakatar da shan madarar da take yi tana waige-waige. Bai kalli direction ɗinta ba ya nufi ɗakin abban shi. Sallama ya bayan ya amsa mishi ya shiga ya zauna. Zaune ya same shi a gefen gadonsa, ya karasa ya zauna nan ƙasa gaban shi yana kallon shi ya ce, ya hanya Abba? Abba ya kalle shi ya ce, alhamdulillah. Shirin ya ɗan shafa kansa ya ce, Abba, akan wannan yarinyar, sai kuma ya shiru. Abba ya ce, me a kanta? Ina jin ka. Shirin ya ce, gaskiya dai bai kamata ta zauna a nan ba. Abba ya ce, ƙwarai kuwa, ai nan ɗin gidana ne ba na wani ba. So me yasa ba za ta zauna a nan ba? Me kuma zai hana zamanta a nan tunda na amince da hakan? Shirin ya girgiza kai alamar ya rasa abin da zai ce. Abba ya ce, yes, gidana ne ba naka ba, balle na mahaifiyarka. Shirin ya ce, amma Abba, hakan ba daidai ba ne, babu abin da muka haɗa da ita, ba mu santa ba, to me isa za dakatar da shi? Abba ya ce, kada ka gaya min maganar banza, don haka maza ka fice min daga nan wajen, ko yanzu ka ga waye ne, za ka so ƙanwarka ta tagayyara a rayuwa? Miƙewa Shirin ya ce, kai haƙuri Abba. Daga haka ya nufi ƙofa ya fita. Satar kallon Hidaya lokaci ɗaya ya wani haɗe rai ya fice daga falon. Jin buɗewar gate ya sa Alhaji Ahmad ya miƙe ya isa jikin tagar ɗakin sa yana kallon compound ɗin gidan don ganin wa zai fita. Motar yayansa ne ya shigo compound ɗin, ya bi motar da kallo har ya yi fakin, sannan ya girgiza kai ya koma ya zauna. Ba ɗau lokaci ba kuma wayarsa ya fara ringing, ya duba ganin yayan nasa ke kiran shi ya miƙe ya fita ɗakin. Kwanciyar Hidaya ta fara bacci a nan ƙasa ya ɗaga ta ya kwantar da ita kan kujera, sannan ya fita da main falo ya wuce. Ya tadda wansa Alhaji Umar zaune saman kujera, ga Hajiya Maryam zaune a falon ta sha kunu, kai ka ce bata taɓa dariya ba. Zaunawa ya gaida yayan nashi, Alhaji Umar ya amsa yana kallon Hajiya Maryam ya ce, me ke faruwa Maryam? Ta kwantar da murya ta ce, kana ji Alhaji, ko awa ɗaya ba a yi ba da dawowan barista daga Kano, amma sai me? Nan ta kwashe kuma ta tsara masa tana matsar kwalla ta ce, saninta muka yi Alhaji, ko me muka haɗa da wannan yarinyar? Mun san me yasa iyayenta suka jefar da ita da har zai shi zai ɗauko ta? To gaskiya na ga abin ba wanda hankali zai ɗauka ba ne, shi yasa na kira ka don gaskiya ka shiga cikin wannan maganar. Kawai ni abin da barista yake min ya isa, ban san me ya same shi ba, kawai muna zaman zaman mu ya ja mana magana. Alhaji Umar na kallon kanin nasa ya ce, barista, wace yarinya ce wannan ka ɗauko ka kawo cikin gidanka? Alhaji Ahmad ya jinginar da kansa da kujera ya ce, Dakto, na san kai ka ga yarinyar nan za ka yi, na san da kai ka ga yarinyar nan za ka yi fiye da abin da nema. Maganar gaskiya ina nufin taimako kawai ne saboda Allah, kuma ina fatan Allah zai biya ni. Na zata za su so taimakon da ne. Da sauri Hajiya Maryam ta katse shi ta ce, to family ɗinka ba sa son taimakon nan, gaskiya ba sa so. Don haka wannan idea taka ba ni maraba da ita ba, kawai ka maida ita inda ka ganta. Idan kuma zuciyarka ba zai yarda ka maida ta ba, to ka kai ta gidan marayu. Wani kallo ya jefa mata ya ce, baki isa ki bani oda a gidana ba Maryam, don haka ni na san abin da yake daidai, ke baki da wani hanyar da za ki shiga cikin abin da na yanke, baki isa ba. Alhaji Umar na kallon sa ya ce, ya dakata bawan Allah, ba na son hayaniya, ka saurare ni. Alhaji Umar ya ce, Dakta, Idan kana shakka ne to me yasa ka kira aboki ka sa waya ka kirawo abokinka ASP Usman, shi zai ma bayanin komai da komai, babu abin da zai ɓoye maka, shi ma ya sani. Don haka shi ya bani ma go ahead ɗin tawowa da yarinyar nan da roƙon da na aika wa hukuma suka bani ita. Ban taho da yarinyar nan ba sai da izininsa da kuma sa hannun ASP. Mikewa Alhaji Umar ya yi bayan shiru na wani lokaci ya ce, yanzu ina yarinyar take? Barista ya miƙe ya ce mu je karanta, tana sama falo na. Bin bayan su Hajiya Maryam ma ta yi zuwa fat ɗin mai gidan nata da sauri. Kallon Hidaya da ke bacci Alhaji Umar ya dinga yi kafin ya ce gaskiya yarinya ce ƙarama. Alhaji Ahmad ya buɗe hannunsa ya ce ƙwarai ma kuwa yarinya ce. Hannu Alhaji Umar ya kai goshinta ta buɗe ido da sauri ta kama hannu ta ce abba. Ya ɗan yi jim sai kuma ya ce ya kike? Shiru ta yi tana ƙoƙarin miƙewa ya ɗaga ta ta zauna. Hajiya Maryam sai kwaɓe baki take fuska a murtuke tana kau da kai. Alhaji Umar ya girgiza kai ya sauke ajiyar zuciya ya ce wannan abun da gaske ne, abin da zai faru yanzu shine ke Maryam ki haƙuri ta kwana, zuwa gobe za a san yadda za a yi insha Allah. Akwai mitin gobe a gidana idan Allah ya kai mu. Shi dai barista bai ce komai ba. Hajiya Maryam ta ce Allah ya kai mu, amma wallahi ba zan riƙe yarinyar nan ba, kun ji rantsuwar musulmi, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Daga nan ta fice daga falon, duk suka bi ta da ido. Ƙarfe 10 barista Ahmad ya fita falonsa zuwa falon Hajiya Maryam. Kallo take ita da Rabi'a da Khadija a falon nata. Khadija ta ce, to mummy me yasa bai kai ta gidan marayu ba? Hajiya Maryam ta kwaɓe baki ta ce, neman suna mana, ke ko bayan lauya gashi gashi kuma mai taimakon al'umma. Dan yanzu ya laƙa kansa mai aikin al'umma, to wallahi ba dai wannan gidan ba, daidai nake da su duka. Rabia ta ce kuma ya ce makauniya ce ba. Hajiya Maryam ta ɗau aful ɗin gabanta ta ce ko kurma ce sai ya fitar da ita daga gidan nan. Ban gama wahala da nawa yaran ba, ba zai kwaso min wata can ba, ba dangin iya balle na baba. Shi dai ya cika fitina ne kawai. Khadija ta ce ni dai idan ya ce nan za ta zauna gwaran koma gidan Anti Fatima don ba zan iya zama a waje ɗaya da ita ba idan muguwa ce ba. Hajiya Maryam ta ce sai dai shi da ita su bar mana gida. Shigowa bai sa ta yi shiru yana kallon su gaba ɗaya ya ce ba ni da abinci a gidan nan yau kenan. Hajiya Maryam ta ce oh, na zata ai ka cika, shi yasa ka fi mai da hankali akan 'yar tsuntuwa, shi yasa ban san kana tare da yunwa ba. Rabia je yake zuba mai abinci. Kalanta kawai yake kafin ya gyaɗa kai ya juya ya fita a falon. A hankali Khadija ta ce Abba gaba ɗaya ya canja fa, dubu fa ko kula mu bai yi ba tun da ya dawo. Hajiya Maryam ta ce ato ina zai kula ko ga makauniya ya saka a gaba Khadija. Rabia ta tashi ta fita don kai ma abin nata abinci falonsa. Yana zaune a falon yayi nisa a tunanin da yake. Ta ajiye abincin ta ce a baga abincin. Ya ce ba zan ci ba, ki ɗibar ma yarinyar nan kawai ki fita da sauran. Ta kalli Hidaya da ke kwance fararen idanuwanta a buɗe ta ɗan rai haɗe rai ta buɗe abincin ta ɗibi kaɗan ta ɗaura nama ɗaya. Kalanta kawai abba nata yake ya ce ki daɗa nama. Ta ƙara ɗaura wani naman sannan ta miƙe ta fita da sauran abincin. Miƙewa ya tafi gun Hidaya ya ce kina jin yunwa ko? Ta gyaɗa mishi kai. Ya kama hannunta ya ɗau filet ɗin abincin ya fita main falo ya koma ya shiga wani ɗan korido ya kwankwasa ɗaya daga cikin ƙofofi biyun da ke wajen. Wata matashiya da ba za ta haura shekarar 35 ba ta buɗe ƙofar. Ganinsa ta durƙusa da sauri ta ce sannu da dawowa Alhaji, ina yini? Ya ce lafiya lau. Ga wannan yarinyar ki kula da ita ki ba ta abincin nan. Sannan ki taimaka mata ta yi wanka ki mata shimfiɗa ta kwanta. Kuma sannan tana da matsalar ido. Matar ta kama hannunta da sauri ta ce to insha Allah Alhaji. Daga haka ya juya ya bar wajen bayan ya yi mata sai da safe. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Hidaya na marubuciya Khaleesat Haiydar, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kama kushi, da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Domin ɗaukar nauyin labari ko kuma tallata hajojinku a tasharmu za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayoyinmu.
Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, ni sauraro lafiya.